Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Dawu, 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 Dauda. Kace fuska na yana canjuwa. Dauda, ka manta a yarintanmu me muke yi, me muke yi, kai, kai Dawu? A yarintanmu me muke yi? Daga Masafanari, Busu zuwa Dambuwa, dajin nan ni da kai mun yi su. Mun je har cikin ramin da rainbow yake fita, ai abun nan da yake yin kala. Sararin samaniyan nan za ka ga fari, za ka ga blue, ja, kore, rainbow. Ai mun je har mun ga ramin wurin. A cikin ramin yake fita. Haka zalika bakin ramin, idan ka sara itace ɗanye yanzu ka jefa kawai za ka ga itace ɗanyen ya bushe, ya ƙone, ya zama gawayi minti 5. Ka manta? Da me muke amfani a can? Akwai, in baka manta ba, akwai zaitun na jeji wanda na taɓa nuna ma, yanzu fa ya kai shekara 18 fa, wanda na gaya maka har na yi ashuwaki da shi, ka manta? Ta shi ne yake yi dawo. Ya garin Senegal? Da kwana da yawa. Yau kace na yi magana na taɓa mutanen Kaulaka, dole ka neme ni. Haka zalika kana ganin bidiyoyi na yau zaka ga fuska na wani daban, gobe zaka gan shi daban, kai ka yi mamaki. Kar ka yi mamaki da ikon Allah. Ban ce maka ni waliyi ne ba. Ni ba waliyi ba ne, ba zan iya zama waliyi ba, lokaci ya kure. Kar ka ce min shehi, ni ba shehi ba ne. Ba zan iya zama shehi ba, time ya wuce. Amma abin da Allah ya bani, alhamdulillahi wa shukran. Ka gane? Dawo. Amma kai magana ƙwaya ɗaya shi ya taɓo ni. Ka ce malami, ka ce mun malami, ya kamata a samu malami da abu huɗu. To duk maganganun da kake faɗa magana ne mai ciki, ba ta haifu ba. Me yasa na ce ma ba ta haifu ba? Ka ce malami na gaske, idan an rena ma wa ya kamata Allah ya ɗauka mu mataki da wuri? Ko kuma kafin Allah ya biya maka bukatan ka ma ka sa aljini ya lahanta mai shi. Ka ce malami bai kamata a wulaƙanta malami ba. Bai kamata malami ya rasa kuɗi ba. Bai kamata malami ya shiga wani kunci ba. Sai dai kuncin da Allah ya ɗaura mai, wannan jarabtan Ubangiji, amma kunci na mutum bai kamata malamin da ya iya ya zauna a wannan ba. Ka ce bai kamata malami ya zauna a cikin kullum roƙon wannan roƙon wancan, ba malami ba ne ba, gaskiyanka ne mai gida. Ɗa namiji mai zuciya ba sai malami ba, ɗa namiji mai zuciya ne bai kamata ka bar wa'annan ba. Ɗa namiji mai ƙarfi, ba ka da rashin lafiya, ƙarfinka lafiya lau, ka ringa bara. Kai asara, da ba a haife ka ba ma. Ɗa namiji lafiyayye kalau, ka koma baka da aiki sai gulma, zaman kashe wando, sata, da ba a haife ka ba ma. Ɗa namiji cikakke, lafiyanka kalau, ka zama matsoroci, da ba a haife ka ba ma. Ɗa namiji mai ƙarfi, ba ka son aiki sai iyayenka su yi aiki su ciyar da kai, da ba a haife ka ba ma. Shi ne maganan da nake son gaya. Ɗau ka taɓo ni yau, ka ga wannan? Ka gan shi? Dutsen aradu shi ne. Ka saukar wa mutum bala'i ko da yana zabul kaf. Dutsen aradu. Ɗau, idan na sa wannan a wuta yanzu da sunanka, zan faɗa duk duniya ya ji ni, ba damuwa, ban da damuwa, saboda ba a haife wanda nake jin tsoronsa, sai dai in ji kunyanka. Ɗau, idan na sa wannan a wuta da sunanka, baka da sukuni na minti 1. Ba ni na ba kaina ba, Ubangiji ne ya bani. Amma yana da hanyar da ake bi. Ɗau, idan ka samu wannan dutsen aradu nan, fatan kura, da itacen da aradu ya faɗa kai, da ciyawan guguwa, da tokan gobara. Ɗau, idan ka koma kuma daga baya ka haɗa wa'annan, an haɗa ma ko ka haɗa wa'annan suna da kai, suna a wajenka ko suna motanka ko suna gidanka.
Ka koma kana yi wa wani boyi boyi, billahi lazi kai tsinanne ne. Ko tsinanne kai, ko tsinanne ne aka haɗa, ka haɗa wannan. Gaskiya, ko tsinanne ne in ka haɗa wannan za ka zama ɗan addu'a. Sai iyayenka sun ma addu'a saboda za ka yi abun mamaki ne a duniya wanda ba taɓa gani ba. Dutsen Aradu kan angulu nake son bayar. Dutsen Aradu da kan angulu. Mai gida, ka ji bidiyon nan daga baya, kar ka kira ni ka ce mun kaza kaza. Bari mu shiga part 2. Ana kira na a waya. Ni da kaina ma ina so in yi waya yanzu. Za mu shiga part 2 da kai akan bidiyon nan na Aradu, akan dutsen Aradu ne. Bari in amsa waya, zan gaya maka shi dawo.